وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi, 16 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 17 ga watan huɗu, shekara ta 2022. Za mu shiga tafsirin Suratun Rum a yau, insha Allah. Kuma wannan karatun yana ɗauke da bayani akan hukuncin canki-canki. Wannan sura tana daga cikin surorin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su da sunayen wasu al'ummomi. Wannan hikima ce ta Allah. Akwai surori na Alƙur'ani waɗanda Allah Maɗaukaki ya ba su sunayen wasu al'ummomi, kamar misali Suratu Ali Imran, Suratu Saba'i, ai Saba'i sunan wata jama'a ce mutanen Yaman. Sannan akwai Suratu Quraishin, akwai suran Quraishawa, wannan kuma Suratu Rum. Rum ƙasa ce, kamar yadda Suratu Saba'i ya zama daula ce, to haka ma Rum wato sunan wata daula ce, tana cikin manyan dauloli mafi girma waɗanda aka yi a zamanin jahiliya kafin zuwan manzon Allah. Daulatun Rum, daula ta Rumawa, daula ce da ta haɗa ƙasashen arewacin duniya, ƙasashen Europe da kuma wasu sassa na Afirka, kamar misali Misra har zuwa ƙasar Ethiopia a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan yankuna suna ƙarƙashin daular Rumawa. Don haka yasa sarkin Habasha ya kasance addinin Kiristaniti yake.
Domin daular Rum daula ce dama da take riko da addini, mutane ne waɗanda suke riko da addinin Kiristaniti. Ko da yake daular Rumawa ɗin daula ce da ta samu matakai daban-daban na tarihi, saboda ka za a ce maka akwai daular Rumawa ta gabas, ita ce ake kira Bizantiya. Wannan daula ita ce headquarter ta yake Turkiya, birnin da ake kiransa Constantinople. A zamanin da da Larabci ana kiransa Al-Qustantiniya a zamanin manzon Allah. A wannan lokaci sarkin da ke kulawa da yankin Rum shine Herakl fi asrin nubuwa, a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato an yi sarakuna, shugabanni da dama waɗanda suka mulki Rum, amma mai mulkin da ya dace da zamanin manzon Allah shine Herakl, shine sarkin Rum wanda ya yi zamani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sannan daula ta biyu da ta fi girma a duniya a wancan lokaci ita ce Daular Farisa. Ita wannan daula ta haɗe ƙasashen gabacin duniya gaba ɗaya, kuma ta haɗa da wasu yankuna ma na arewacin duniya kamar Turkiya, kamar wasu yankunan Larabawa, kamar yankin Siriya da wani yanki na Iraq, duk suna ƙarƙashin Farisa a wancan lokaci, Daular Farisa. Waɗannan dauloli guda biyu ya zamanto babu zaman lafiya a tsakaninsu. Yau ana yaƙi, gobe a ɗan saurara, jibi a ci gaba. Kuma dama ɗabi'ar duniya kenan. Saboda haka yasa ƙasashe, manyan ƙasashe masu ƙarfi, kusan kullum a yaƙi suke, sai dai idan baka ga ana gwabza yaƙin ba a ce masa yaƙin ruwan sanyi. Ba wani yaƙi na ruwan sanyi, ko da yaushe a yaƙi suke. Daular Rum da Daular Farisa suna gwabza yaƙi akai-akai. To daidai lokacin da Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai zamanto Daular Farisa ta ci nasara akan daular Rum, har ta samu karɓan wasu yankuna na Syria, wanda an ce har ma Baitul Maqdis sai da ya faɗa hannun Daular Farisa. Wannan ya auku bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam da shekara 614, shekara 614, shekarar miladiya kenan, inda ma kanat biladu Sham ihtajat, a lokacin da ƙasan Sham ta buƙaci taimako na wajen Rumawa, wastaulat ala Baitul Maqdis, wanda har Farisa ta samu damar mallakan Baitul Maqdis. A daidai wannan lokaci Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah ya yi nisa ma wajen da'awa a daidai wannan lokaci abin ya faru. Saboda haka sai Allah ya saukar da wannan sura a daidai lokacin da aka samu nasara a faɗar da aka yi tsakanin daular Rum da Daular Farisa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Okay.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Alif Lam Mim gulibatir Rum, a yanzu dai an ci galaba akan Rumawa. Wato Allah ya tabbatar da wannan yaƙi da aka yi tsakanin Farisa da Rum, Farisa ta yi nasara. Fi adnal ardi, a ƙasa mafi kusa, ƙasa mafi kusa da ita Daular Farisa ɗin shine yankin Sham. Wa hum min ba'di galabihim sayaglibun, sai Allah ya ce su ma Rumawan a bayan nasara da aka yi a kansu, su ma za su yi nasara a kan Farisa. To wannan mu'jiza ce ta Alƙur'ani. Kaga Allah ya tabbatar wannan yaƙi dai Rumawa an yi nasara a kansu, sai Allah ya ce to kuma bayan nasarar da aka yi a kansu, su ma fa za su yi nasara a kan Farisa. Wa kanat hamalatu Hirakl ala Faris baina sana 622 ila 628. Ana cewa lokacin da aka yi yaƙin tsakanin haihuwar Annabi Isa alaihi salam, hijira abin nan miladiyarsa tana shekara 622, wanda ba su daina yaƙin ba Har dai aka kai ga miladiyar hijira, miladiyar Annabi Isa, shekara ta 628, ya dace da shekara ta shida daga annabcin manzon Allah. Shekara ta shida Allah maɗaukaki ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam manzanci, ya samu shekara 6. A daidai wannan lokaci aka yi wannan fada. Shine Allah maɗaukaki ya ce bayan nasara da aka yi akan Rumawa, su ma za su yi nasara akan Farisa. To wannan abu sai ya dace da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, saboda tsawon lokacin da Allah ya faɗa cewa za su yi nasara bayan nasarar da aka yi a kansu, za su yi nasara, tazaran gaba ɗayanta shekara 7 ne. Shekara 7 aka samu tsakanin nasarar da Farisa ta yi a kan Rum da kuma cewar Allah Rumawa za su yi nasara a kan Farisa. Sai Allah ya ce mene?
في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون.
Bi nasrillah.
بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Ka ƙara gaba dai, wa'adallahu la yukhlifu Allahu
وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fi bid'i sinin, a cikin wasu ‘yan shekaru, a cikin ‘yan shekaru Rumawa za su sake nasara a kan Farisa, kamar yadda Farisa suka yi nasara a kansu. Shi ne Allah maɗaukake ce lillahi al'amru min qablu, al'amarin kafin nasaran a hannun Allah yake, wa min ba'du, haka ma a bayan nasaran a hannun Allah yake. Wato al'amarin nasara a wannan duniyan gaba ɗaya yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da kafirai ne suke faɗa da juna, in kaga wani yayi nasara, Allah ne ya bashi. Wato babu wani wanda ke ba da nasara in ba Allah ba. A wannan lokaci da ake wannan magana, ai Daular Farisa da daular Rum ɗin dukkan su kafirai ne, babu wanda yake musulunci. Amma daular Rumawa su Kiristoci ne, saboda haka suna da addini. Amma dukkan su babu wani musulmi wanda ya karɓi addinin da manzon Allah ya zo da shi. Amma duk da haka sai Allah ya ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'du. Wannan ya nuna cewa duk sa'ilin da ka samu wata nasara, ka sani daga Allah ne. Wa yawma izin yafrahu almu'minun, a wannan rana da Rumawa za su yi nasara, ranar mumine za su yi farin ciki, in ji Allah. Kaga dai Rumawa ne za su yi nasaran, amma ko musulmai za su yi farin ciki, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. So ranar da aka ce maka Rumawa sun yi nasara akan Farisa, to musulmai za su yi farin ciki. Me ya farin cikin? Bi nasarillahi, saboda nasaran da Allah ya bayar. Yansuru man yasha'u, Allah yana ba da nasara ga wanda ya so, wa huwa al-azizur rahim, kuma Allah mabuwayi ne, Allah mai jin kai ne. Idan an ce Allah mabuwayi ne, babu abin da ya gagara Allah, yana ba da nasara a inda ba a yi tsammanin a samu ba. Ar-rahim kuma Allah mai jin kai ne ga kowa, ba sai musulmai kaɗai ba. Shine Allah ya ce wa'adallahi, wannan alkawari ne na Allah. Allah ya riga ya yi alkawari Rumawa za su yi nasara akan Farisa. La yukhlifu Allahu wa'dahu, kuma Allah bai saba alkawarinsa. Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba su san haka ba. Wato wannan sura ta sauka ga manzon Allah, annabi yana garin Makka. Saboda haka wannan sura Makkiya ce. Allah ya saukar da ita ga Annabi Muhammad a lokacin da manzon Allah yake garin Makka. Saboda haka a farkon musulunci, a lokacin da zama bai yi daɗi ba a tsakanin musulmai da kafirai, zaman babu daɗi. To wannan ya faru kenan kafin ma a yi hijira a dawo garin Madina. Mun ce lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fi shekara 6 da samun manzanci ba. Mutane kaɗan ne suka karɓi addinin musulunci, kuma mutanen da suka karɓi addinin musulunci a wannan lokaci masu ƙarfin imani ne. Mutane ne waɗanda azaba da fitina ba ta girgiza imaninsu, irin su Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. To kamar yadda Allah ya faɗa ɗin nan, wallahi abin ya tabbata.
Allah maɗaukaki ya ce alkawari ne, kuma alkawarin ya tabbata. Sai aka wayi gari Rumawa sun yi nasara a kan Farisa. Yaushe ne aka yi wannan? Wanda ya samu hadisai daban-daban waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah. Wato a lokacin da Rumawa suka yi nasara akan Farisa, lokacin kuma manzon Allah ya bar Maka ya dawo Madina. Shekara ta farko an yi yaƙin Badar. Ranar yaƙin Badar, a ranar kuma Rumu ta yi nasara akan Farisa. To kaga sai ya zamanto nasaran da Allah ke cewa musulmai za su yi farin ciki da shi ba na Rumawa ba ne, nasara ce da Allah ya ba ma annabi akan kafiran Makka. Shi ne yasa Allah madaukake ya ce za su yi farin ciki bi nasirillah yansuru man yasha'u wa huwal azizur rahim. Kuma wannan nasara da musulmai za su samu a yaƙin Badar alkawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai ya zama da aka yi yaƙin Badar, lokacin da aka yi yaƙin Badar, yaƙin farko kenan, sai musulmai suna farin ciki kashi biyu. Na farko, Allah ya ba su nasara akan kafiran Makka. Na biyu, Allah ya tabbatar da alkawarinsa, Rumawa sun yi nasara akan Farisa, kuma duk a rana guda aka yi nasara. Wannan ya samu bayanin al-Imam Shawkani na Fathul Qadir, tafsirinsa mujallal na 4 shafin 214. Wa qad akhraja Ahmad wa Tirmidhi wa hasanahu wa Nasa'i wa Ibn al-Munzir wa Ibn Abi Hatim wa Tabarani fil Kabir wal Hakim wa sahahahu. Al-Imam Shawkani ya ce waɗannan malaman hadisi duk sun ruwaito hadisai da aka samu waɗanda suka yi bayani game da wannan yaƙi na Farisa da kuma daular Rum. Dauloli ne waɗanda sun fi kowa girma da ƙarfi a duniya a wancan lokaci. Akwai sahabbai da suka ruwaito hadisin nan kamar mutum huɗu. Akwai mutane huɗu da suka ruwaito hadisi wanda yake bayanin yaƙin Rum da Farisa. Na farkonsu shine Abu Sa'idin al-Khudri. Abu Sa'idin al-Khudri ya ce lamma kana yawmu Badrin, lokacin da annabi ya hijira ya bar Makka ya dawo Madina, shekarar farko aka yi yaƙin Badar. Ranar da aka yi yaƙin Badar, lamma kana yawmu Badrin, kaga ranar kenan, ranar yaƙin Badar, zaharatin Rumu ala Farisa. Sai ya zama a wannan ranan kuma Rumawa suka yi nasara akan daular Farisa. So kaga sai ta zama nasara biyu ce ga musulmai. Fa'ajaba zalikal mu'minin, wannan abu ya kama hankalin muminai, musulmai sun yi farin ciki. Wato shine Allah wato da saukar da wannan sura Alif Lam Mim gulibatir Rum fi adna al-ardi, har dai inda Allah yake cewa yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah, musulmai za su yi farin ciki da nasaran Allah. Abu Sa'idin Khudri ya ce fa farihal mu'minuna bi zuhurir rumi ala Farisa, sai musulmai suka yi farin ciki nasarar da Rumawa suka samu akan Farisa. Waɗannan ƙasashe duk ba na musulmai ba ne, amma sai aka wayi gari musulmai suna farin ciki idan Rumawa sun yi nasara akan Farisa. Hadisin Abu Sa'idin Khudri yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 2935 da kuma 3192. So hadisin Abu Sa'id al-Khudri hadisi ne ingantacce, ya tabbata babu shakka hakan ya faru. Yaƙin Badar ya dace da yaƙin Rumu da Farisa. Musulmai suna yaƙi da kafiran Makka, shine yaƙin Badar. Su kuma Rumawa suna yaƙan Farisa. Sai ya zamanto Rumawa sun yi nasara, sai ya dace da abin da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. To amma hadisin da ya zo da ɗan bayani mai tsawo shine hadisin Abdullahi bin Abbas, shine sahabi na biyu. Abdullahi bin Abbas ya ce kanal mushrikuna yuhibbuna an yadhhara ahlu Farisa ala Rumi. Wato tun lokacin da annabi yake garin Makka, annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira ba, tun a farkon musulunci da aka yi wancan yaƙi na farko a tsakanin Farisa da Rum, sai mutanen Makka suna Allah Allah Farisa ta yi nasara a kan Rumawa. Me yasa? Mutanen Makka suna goyon baya, wato suna son a ci daular Farisa ita ce ta yi nasara a kan daular Rum. Abdullahi bin Abbas ya ce li'annahum wa iyahum ahlu awthanin, saboda mutanen Makka masu bautan gumaka ne. Mutanen Farisa, daular Farisa, Wanda yankin Iran kenan har zuwa gabacin duniya. Mutanen Farisa su ma masu bautan gumaka ne. To kaga hali ya zo ɗaya, saboda haka idan aka tashi ana yaƙi, sai zamanto mutanen Makka na son Daular Farisa ta yi nasara saboda addininsu ya yi kama da juna. Wa kana almuslimun, a wannan lokaci kuma su kuma musulmai, yuhibbuna an yadhhara rumu ala Farisa. Musulman da ke garin Makka sai zama suna son a ce daular Rum ita ce ta yi nasara akan Daular Farisa. Me yasa? Shine Abdullahi ibn Abbas ya ce li'annahum ahlu kitabin, saboda mutanen Rum kiristoci ne, an taɓa ba su littafi daga wajen Allah. Musulmai su ma sun yarda da Allah, kuma an taɓa an ba su littafi, shine Alqur'ani. So kaga kenan addinin yana da ɗan kamanni, kamar yadda Allah da kansa shi ma ya tabbatar a cikin Alqur'ani, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan, wanda ya gwada cewar Kirista sun fi kusa da musulmai akan dukkan wasu masu riko da addini a duniya. To sai zama a farkon musulunci, lokacin da aka yi wannan yaƙi tsakanin Rumu da Farisa, mutanen Makka na sha'awar a ce Farisa ne ta samu nasara saboda addinin su iri ɗaya ne. Musulmai na sha'awar a ce daular Rumu ce ta samu nasara saboda ta fi kusa da kamanni da musulunci. A dalilin haka yasa malamai suke cewa ashe ba laifi ba ne don kayi goyon bayan kafiri wanda ke kamanta adalci, wanda ya nuna cewa hatta zaɓe na kafiri a ƙasan da babu musulmi, don musulmi ya zaɓi kafiri bai laifi ba. Wannan yana daga cikin fatawar da malamai ke bayarwa bisa la'akari da wannan kissa, saboda mutane a zamanin manzon Allah kenan, zamanin annabi kenan, kuma farkon musulunci, ya zamanto musulmai na goyon bayan daular Rum, kafiran Maka suna goyon bayan Daular Farisa. Wannan musulman sai suka zo suka gaya masa na Abubakar. Fa zakarahu Abubakar li Rasulillah. Sayyidina Abubakar sai ya gaya wa manzon Allah, ce ya Rasulallah, ka ji mutanen garin nan suna ta farin ciki, suna ta farin ciki, ai Daular Farisa ta yi nasara akan daular Rum. Sai aka mai da abin ya zama faɗan gida. Mutanen Makka sai suna cewa yawwa, kun ga waɗancan masu bautan gumaka sun yi nasara akan masu littafi, to mu ma in muka gwabza da ku za mu yi nasara a kanku. Kamar yadda Farisa ta yi nasara akan Rome, haka mu ma mutanen Makka za mu yi nasara a kanku ku musulmai. Da suka gaya wa manzon Allah, sai annabi ya ce amma innahum sayaglibuna. Na'am, daular Rum an yi nasara a kansu a yanzu. Manzon Allah sai ya ce to amma ba za a daɗe ba, za su sake galaba. Tun ana maka kenan. Sai na Abubakar da ya fito ya tabbata abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Yana gamuwa da kafirai ya ce musu a habu, kuna farin ciki Farisa ta yi nasara, ku jira ɗan kaɗan lokaci ne kawai Allah maɗaukaki zai ba da nasara ga mutanen ga daular Rumawa, wato daular Rumawa za su komo su samu galaba akan Farisa. Suka ce kai, ya ina ka ji wannan magana? Ya ce annabinmu ya faɗa. Sai na Abubakar ya ce manzon Allah shi ya faɗa kuma na gaskanta, nan gaba daular Rumu za ta yi nasara akan Farisa. Sai suka ce to ij'al bainana wa bainaka ajalan, Musa lokaci, tunda dai ka ce za a san kuma Rumawa za su yi nasara, ba mu yawan shekaru, ka ɗiba mana, ka ɗiba mana shekaru daga yau zuwa yaushe ne. Ij'al bainana wa bainaka ajalan, fa in zaharna kana lana kaza wa kaza, wa in zahartum kana lakum. Idan kuwa Farisa ce ta yi nasara, to mu za mu baka. Kaga kenan za a yi canki canki. Faja'ala ajalan 5 sinin. Sayyidina Abubakar sai ya ce to na sa muku shekara 5, na ba ku shekara 5. To ana nan shekara ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, falam yadhharu, ba su yi nasara ba. Wannan abu sai dame shi, ya zo ya samu manzon Allah, ya Rasulallah, ka ce mutanen nan za su yi galaba, ni na tafi na ce shekara 5. Sai manzon Allah ya ce to ai wannan kuma ala ja'altahu ila duna, ba ne baka gaya min ba, ai me ya hana ka sa shi zuwa shekara 10? Zuwa shekara 10, inda ka ɗiba zuwa shekara 10 wannan kuma, amma tun da na ce ma za su yi galaba, za su yi galaba. Sun mazaharatin Rumu ba'du, sai ya tabbata abin da manzon Allah ya faɗa ɗin, Gaba ba da daɗewa ba sai ya zamanto Rumawa sun yi nasara. Fa zalika qawluhu, shine Abdullah bin Abbas ya ce dalilin wannan sura kenan, gulibatir Rum. Allah madaukake ce an yi nasara akan Rumawa fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Wannan riwayar Abdullah bin Abbas kenan, kuma ita ma riwayar ta inganta, tana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3193. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisan gaba ɗayansu a littafinsa. Babi guda ya ware saboda fassara Suratul Rum, sai ya kawo hadisin sahabi na uku, shi ake kira Niyaru bin Mukramin al-Aslami. Niyaru bin Mukramin al-Aslami wani sahabi ne, Allah ya kara masa yarda. Ya ce lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, Suratul Rum, gulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin, fakanat Farisu yawma nazalat hadhihi al-ayatu qahirina lirrumi. Asali shekarar da Allah ya saukar da wannan sura, a wannan shekarar yaƙin da aka yi a tsakanin Rumawa da Farisa, sai zamanto Farisa ce ta yi galaba a kan Rum. Kaga kenan an saukar da wannan sura kamar hijira, kamar da shekara ta 6 daga samun manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To musulunci bai wuce shekara 6 a duniya ba. Wannan ya gwada maka wannan sura tana cikin surorin da suka fara sauka ga manzon Allah. Wa kana almuslimuna yuhibbuna zuhurar rumi alaihim. Niyaru ya ce su musulmai suna son a ce daular Rum ita ce ta yi galaba akan Daular Farisa, li'annahum wa iyahum ahlu kitabi, saboda dukkansu suna da littafi. Mutanen Rum, Rumawa, suna riko da addinin Kiristaniti, saboda haka suna da littafi. Musulmai suna riko da littafi, shine Alkur'ani. Kaga kenan akwai kamanni a tsakaninsu. Saboda haka yasa su musulmai na son a ce Rumawa sun yi nasara. Wa fi dhalika qaulullahi ta'ala, saboda haka yasa sai Allah ya ce wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. A ranan nan musulmai muminai za su yi farin ciki da nasaran Allah. Sai Allah ya ce yansuru man yasha'u, Allah yana ba da nasara ga wanda ya ga dama. A nan da ya ce man yasha'u, Allah yana ba da nasara ga wanda ya hukunta, baya nuna cewar Allah yana ba da nasara ga wanda yake so. Ba lalle ba ne ya zamanto dan Allah ya ba ku nasara ya zamanto yana son ku. Allah yakan ba da nasara ga wanda baya son shi. Don haka yasa ya ce yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Fakanat Quraish tuhibbu zuhura Farisa. Mutanen Makka, Qurayshawa, suna son a ce Daular Farisa ita ce ta yi nasara. Me yasa? Li'annahum wa iyyahum laysu ahla kitabin, saboda dukkansu babu wanda ke da littafi. Mutanen Makka masu bautan gunki ne, mutanen Farisa masu bautan wuta ne. Saboda haka dukkansu matsafa ne, kafirai ne, ba su yi imani da wani annabi ba, wala imanin bi ba'thin, kuma ba su yadda ma za a tashi a lahira ba. Falamma anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, saboda haka lokacin da Allah ya saukar da wannan sura, daidai lokacin da Daular Farisa ta yi nasara akan daular Rum, Sayyidina Abubakar sai ya fita. Qala nasun min Quraish, wato sayyidina Abubakar da ya fita, wanda ke gwada maka ƙarfin imanin mutanen nan farkon musulunci, da Allah madaukake saukar da suratul Rum, sayyidina Abubakar kharaja yasihu fi nawahi Makka, yanda ka san me shela, haka sayyidina Abubakar ya dinga bin titi titi, unguwa unguwan Makka, yana karanta farkon wannan sura da ƙarfi kowa na ji. Alif lam mim gulibatur Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Sai ya wuce wata unguwa. Sayyidina Abubakar, dama sun bi gari suna nuna suna farin ciki da Farisa ta yi nasara a kan Rum. Sai na Abubakar sai to da Allah ya saukar, shi kuma sai ya ɗauki wannan aiki na shelan wannan aya. Ba yanzu kuna farin ciki ba? Allah ya ce wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna fi bid'i sinin. Sai zaga unguwan ne, ya tafi unguwan can, ya je wannan unguwa. Sai kafiran Maka suka haɗu, suka ce bari mu yi maganin shi.
Qala nasun min Quraish li Abi Bakr, Abubakar zo mu zauna. Sayyidina Abubakar ya zo, fa zalika bainana wa bainakum, mun ga harshe da kake yi wai gaba kaɗan Rumawa za su yi nasara ko? Ya ce ƙwarai, ayoyi ne aka saukar wa annabinmu, mun gaskanta. Suka ce to za'ama sahibuka, shi abokin naka yana ƙorafi annar Ruma sataglibu Farisa fi bid'i sinin. To wannan yasa muke son, wato muna son mu yi gasa mu da kai, tunda har ka ce fi bid'i sinin, a 'yan shekaru kaɗan Farisa za ta sake nasara, Rum za ta yi nasara akan Farisa. To don haka muna son ma ka kawo wata dukiya mu sa kuɗi mu ma mu yi canki-canki. Afala nurahinuka ala zalika, ka yadda? Sayyidina Abubakar ce bala, ƙwarai na yadda. Shi sayyidina Abubakar baya shakka, tunda har Alƙur'ani ya tabbatar a cikin 'yan shekaru kaɗan daular Rumu za ta yi nasara akan Farisa, sayyidina Abubakar baya shakka, ya ce bala, na yadda. Wa zalika qabla tahrimi rihan, shine shi Niyaru bin Mukram da yake ba da labari, wannan sahabi ya ce to a lokacin da Sayyiduna Abubakar ya yi wannan wato canki-canki da mutanen Makka har ma aka sa kuɗi, a lokacin musulunci bai haramta yin haka ɗin ba. Kaga ya gwada cewa daga baya musulunci ya haramta, amma dai wannan lokaci musulunci bai haramta ba. Fartahana Abubakarin wal mushrikun, saboda haka sai Abubakar da kafirai suka yi canki-canki a tsakaninsu. Wa tawada'u rihan, kuma suka aje wato dukiya, idan Rumawa sun yi nasara to maganar Muhammadu ta yi gaskiya, ka zo ka ɗauki waɗannan raƙuma. Idan ko Farisa ce to za mu karɓe dukiyarka. Kam taj'alul bid'a, tunda an yarda yanzu za a saka dukiya, za a yi canki-canki. Sai suka ce to saura kuma mu koma ga abin da ake cewa albidu'u. Ka ce sayaglibuna fi bid'i sinin, a wasu 'yan shekaru. Kalmar larabci ta albidu'u, kam naj'alul bid'a, shin shekaru nawa za mu sa? Salafu sinin ila tis'i sinin, daga shekara 3 har zuwa 9. Domin da larabci idan aka ce bid'u abin da bai wuce 10 ba, amma kuma ya fi biyu, saboda haka daga 3 zuwa 10 shine bid'u, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Fasammi bainana wa bainaka wasatan nantahi ilai, saboda haka mun riga mun sani da larabci idan aka ce bid'u daga 3 ne zuwa 9, to sai ka zaɓi shekara ɗaya ciki tsakanin waɗannan wanda za mu yi la'akari da shi. Idan aka yi wannan lokaci muna jira mu ga nasarar Rumawa akan Farisa. Sai ya ce fasamma bainahum sitta sinin, a sanya shekara 6. Famadat sittu sinin, shekaru 6 sun wuce babu nasara. Fa akhadha al-mushrikuna rahna Abi Bakr, saboda haka kafirai suka ɗauke dukiyar da sayyidina Abubakar ya saka. Falamma dakhalat sanatu sabi'a, ana shiga shekara ta 7, zaharatir Rumu ala Farisa, sai gashi daular Rumawa ta yi nasara akan daular Farisa a shekara ta 7. Fa'abal muslimuna ala Abubakar, saboda haka mutane musulmai suka dinga kushe masa na Abubakar, ka je ka canki wata shekaran da ba daidai ba. Tasmiyatu sitti sinin, Allah ya ce bid'u, ka sa shekara 6 ne. Li'anna Allah ta'ala qala fi bid'i sinin, Allah bai ce shekara 6 ba, Allah ya ce fi bid'i sinin. To yanzu ka saka shekara 6. To shi a hadisin Niyar yake cewa a lokacin da aka yi wannan shekaru 6, sai na Abubakar ya sake zuwa, shi ne ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai ce masa me yasa kai haka? Ai da ka saka shi abin da ya gaza daga 9 zuwa 7. Shine sai na Abubakar sai je sai ce musu to mu bar shi a shekara 7. Shekara na zagayowa sai ga nasara, shekara na zagayowa sai ga nasara. Wa aslama inda zalika nasun kasiru. Saboda haka a dalilin wannan mutane da yawa mutanen Makka suka karɓi addinin musulunci, saboda ya tabbata mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani ya faɗi magana kuma ta tabbata. Al-Imam Tirmidhi ya ruwaito hadisin nan babi da ya ware saboda tafsirin suratul Rum.
Yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3194. Waɗannan hadisai gaba ɗayansu ingantattu ne. To akwai riwaya guda da take da ɗan rauni, ita ce riwaya mursala ta Ikrima maula Ibn Abbasin, Allah ya mishi rahama. Amma ko ita ɗin ma akwai malaman da suke cewa labarin da ke cikin nata bai saba ma gaskiya ba. Ikrima yake cewa innar Ruma wa Farisa iktatalu fi adnal ardi, da daular Rum da Daular Farisa ya zamanto sun yaƙi juna a ƙasa mafi kusanci. Wannan ƙasa da Allah ya ce fi adnal ardi, ƙasa mafi kusanci, wato maimakon ya zama sun yi faɗa a nesa, sai suka yi faɗa inda ya zamanto mafi kusa da junansu. Wannan guri da suka yi faɗan ana kiransa Azru'atu, a inda suka gwabza yaƙi sunan garin Azru'atu. Azru'atu wata alƙarya ce da take Siriya, tsakaninta da Damascus ya kai kilomita 100, amma ta fi kusa, yanzu ma ta fi kusa da tana cikin ƙasar, ok, ta fi kusa da daula ta Jordan, ƙasar Jordan, tana kamar kusan iyaka, amma dai tana cikin ƙasar Syria ne. Amma a yanzu ba a kiranta da Azur'at, kasan garuruwa sukan canza suna. Wannan garin a zamanin manzon Allah, a wannan gari ne aka gwabza yaƙi tsakanin Daular Farisa da Rum, mahaɗarsu ya zamanto nan garin ne, wannan alƙarya, amma a yanzu haka ana kiranta Dara'a, kuma birni ne har yanzu tana nan, birnin Dara'a. Bihal taqau, a nan suka haɗu, fahuzimatin Rum, sai aka tarwatsa daular Rum, wato Farisa ta yi nasara. Fa balaga zalikan nabi wa ashabahu wa hum bi Makka. Labari sai ya gangaro daga Siriya ya iso garin Makka, saboda 'yan kasuwa da suke tafiya yankin Sham. 'Yan kasuwa suka zo da labari cewa ai an yi yaƙi, wannan yaƙi da aka yi kuma Daular Farisa ita ta yi nasara. Wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yakrahu an yadhhara al-ummiyuna ala al-majus ala min al-majus ala ahli kitabin min ar-rumi. Shi kansa manzon Allah baya son a ce Daular Farisa ita ta yi nasara akan daular Rum, shi kansa manzon Allah a wannan lokaci, saboda a farkon musulunci su musulmai sun fi kama da wato abin nan addinin mutanen Rum. Saboda haka manzon Allah sai ya zamanto yana ƙarfafa ma mutanen Rum akan mutanen Farisa, don mutanen Farisa matsafa ne, kafirai ne. Fafari al-kufaru bi Makka wa shamitu, kafiran Makka suka yi farin ciki. Saboda haka duk inda aka ga musulmi sai a ringa zolayarsa, ana tsokanar shi. Ba kwa ganin yadda Farisa ta yi maganin waɗancan? To ku jira namu da ku. Wato kaga kenan ya zama wani abin misali. Falaqau ashaban nabi faqalu, saboda haka kafirai suka samu sahabbai suna cewa innakum Ahlul kitabi, kuna da littafi, wan nasara ahlul kitabin, su ma kiristoci suna da littafi, wa nahnu ummiyuna, mu ko ba mu da littafi. Wa qad zahara ikhwanuna min ahli Faris ala ikhwanikum min ahli kitabi. Yanzu gashi an yi yaƙi, mutanen Farisa marasa addini masu kama da mu sun yi galaba akan mutanen Rum masu littafi masu kama da ku. Wa innakum in qataltumuna, to wannan albishir ne, idan kuka yadda kuka yaƙe mu, lanadhharanna alaikum, to za mu yi nasara akan ku kamar yadda Farisa ta yi nasara akan Rum. Shine sai Allah ya saukar da sura, wannan sura Alif Lam Mim gulibatur Rum. Fa kharaja Abu Bakarin ila al-kuffari, saboda haka sayyidina Abubakar sai ya fita ya tafi ga kafirai, ya ce musu afarihtum bi zuhuri ikhwanikum ala ikhwanina, kuna farin ciki saboda ‘yan uwanku sun yi galaba akan ‘yan uwanmu ko? Kaga sayyidina Abubakar ya kira kiristoci ‘yan uwanmu a wannan lokaci. Sai ya ce fala tafrahu, to kar ku yi farin ciki. Wala yuqirranna Allahu a'yunakum, Allah ba zai sanyaya idanunku ba. Fa wallahi na rantse muku da Allah, la yadhharanna rumu ala Farisa, ba da dadewa ba Rumawa za su yi nasara akan Farisa. Akhbarana bidhalika nabiyuna, annabinmu ya ba mu labari kuma mun gaskanta. Sai na Abubakar ya faɗi wannan.
To a wannan lokaci akwai babban kafiri da ake kiransa Ubayyu bin Khalaf. Ubayyu bin Khalaf sai ya ce, kazabta ya Aba Fudailin. Ya ce, kayi ƙarya ya kai baban Fudailu. Sai na Abubakar ya ce, anta akzabu ya aduwallah, kai ne mafi ƙarya maƙiyin Allah. Su kaga faɗa da ya dawo kuma tsakanin musulman Makka, musulmai da kafiran Makka ta goyon bayan waɗancan. Sai na Abubakar ya ce, kai ne maƙaryaci maƙiyin Allah. To shi wannan kafiri wanda ake kira Ubay bin Khalaf shi ne sai ya ce masa, unahibuka ashara qala'isa minni, ina son mu yi canki-canki, zan saka raƙuma, raƙuma lafiyayyun raƙuma waɗanda ake doguwar tafiya da su, zan saka raƙumai 10, asabira ala sairi, raƙumai waɗanda ke daure ma kowace irin tafiya, saboda haka manyan raƙumai ne waɗanda ake ji da su. Ana cewa taguwa ce mace, amma ta kai lokacin da ake fara tafiya da ita. Irin waɗannan taguwoyin suna da daraja a wancan zamani. Ya ce zai ba da taguwa guda 10, raƙumai 10 mata. Ya gaya masa na Abubakar, ashara qala'isa minka, kai ma muna son ka sanya raƙumai guda 10. Fa in zaharatin rumu ala Farisa, idan har Rumawa suka yi galaba akan Daular Farisa, to gurimta za a karɓe waɗannan raƙuma naka. Wa in zaharat Farisu ala rumi garimtu ila salasa sinin. Ya ce ni na ba da shekara 3 a haka. To Sayyidina Abubakar bayan wannan abin ya faru, kaga har sun saka raƙuma, an yi canki-canki, sai ya taho ga manzon Allah. Da ya zo ya ba shi labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haka za zakartu, ni ba haka na gaya maka ba Abubakar, in ji manzon Allah. Ni ban ce maka shekara 3 ba, ban ce shekara 5 ba, don akwai bambanci ta wajen lafuzan adadin shekarun da suka sa, za ka gani ta saɓanin riwayoyi da aka samu. Manzon Allah ya ce, innamal bid'u ma baina salasi ila tis'in. Ai albid'u da larabci tsakanin 3 ne zuwa 9. Fazayidhu fil khatar, saboda ka je ka ƙara mishi. Wa maddihi fil ajali, ka ƙara man raƙuman sannan kuma ka ƙara lokaci. Wannan riwayar kenan. Saboda haka sai Abubakar sai ya fita ya haɗu da Ubay bin Ka'ab. Sai ya ce suna haɗuwa, sai Ubay bin Ka'ab ya ce, haba la'allaka nadimta, na san har an yi nadama. Wato yana cewa har sai na Abubakar ya yi nadama kwana ɗaya kawai. Sai na ganin har ka yi nadama ko Abubakar? Sai na Abubakar ya ce, la, ban yi nadama ba. To ya aka yi? Ya ce na zo ne in daɗa ƙara maka ma canki-cankin. Da ba raƙuma 10 muka yi ba, to ina son mu ƙara raƙuman sannan kuma za mu ƙara shekaru. Uzayi duka fil khatari wa umadduka fil ajali, mu ƙara yawan lokacin sannan zan ƙara maka raƙuma. Faj'alha mi'ata qalusin li mi'ati qalusin ila tis'i sinin. Sai na Abubakar ya ce idan canki cankin za a yi na gaske, in za a yi, a yi na gaske, saboda haka ni na sa raƙumi 100, kai ma ka sa raƙumi 100, kuma mu sa shekara 9, daga yanzu zuwa shekara 9 mu gani shin zai faru ko ba zai faru ba. Kali sai Ubay bin Ka'ab ya ce qad fa'altu, na yadda. Wannan yana cikin Takhrijul Kashaf na al-Imam Zaila'i, mujallal na 3 shafi na 54, yana Dalailul Kubur, Dalailun Nubuwa na al-Imam Baihaqi, ta hadisin Abdullah ibn Abbas. Babu shakka hadisai da suka zo da wannan labari sun inganta daga manzon Allah. Fa illa dai kawai abinda bai inganta ba shine cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da izininsa sai na Abubakar ya tafiye wannan canki cankin. Wannan shine abinda bai tabbata a hadisin manzon Allah ba. Sai na Abubakar yayi saboda gaskanta maganar Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa gyara ta inda ya samu kuskure. Amma maganar Allah yadda ta zo ta tabbata kuma abin ya auku. To kafin mu wuce, wannan shine musabbabi wanda ya sa kaga malamai suke magana game da hukuncin canki-canki a addinin musulunci, domin abin da sai na Abubakar ya aikata kenan.
Abinda Sayyidina Abubakar ya aikata da shi da Ubay bin Khalaf, sun sanya dabbobi, kana iya cewa yana kama da caca kenan, wannan ya sa kaza, wannan ya sa kaza, aka yi kacici kacici, wanda ana jira tsakanin shekara 9 wanda maganarsa ta zama gaskiya shi ya ci galaba. Wannan ita ce hujja da ta sa Ibnu Taymiyya, Allah ya mishi rahama, shekararsa 715 rabonsa da duniya a yau, da almajirinsa Ibnu al-Qayyim al-Jawziyya, shi kuma shekararsa 692 rabuwansa da duniya, Allah ya musu rahama. Waɗannan malamai guda biyu sai suna ɗaukan abin da Sayyidina Abubakar ya aikata ɗin nan murahana, dan da Larabci ana kiransa al-murahana. Abin da Sayyidina Abubakar ya aikata a sanya wani kuɗi saboda canki-canki, annahu inna ma jaza zalika badl sabqi li tahaqquqi nasr al-islam. Shi Sayyidina Abubakar bai yi haka saboda shi ya amfana ba, ya yi ne saboda me? Saboda addinin musulunci ya ci gaba. Kaga kenan ba wai dan ya samu raƙumai ba ne, sun yi ne saboda nuna galabar addinin musulunci. Kuma wannan ya taho ta hadisin Nayyar bin Mukram. Nayyar bin Mukram ya ce a dalilin gasan nan da Sayyidina Abubakar ya yi, aslama inda zalika nasun kasirun, mutanen da suka musulunta ta dalilin abin da Sayyidina Abubakar ya aikata suna da yawa. To shine Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya suke cewa ashe abin da Sayyidina Abubakar ya aikata ba yayi ne don amfanar kansa ba, yayi ne don amfanar addinin musulunci. Wato kenan idan da za a samu canki-canki ga abin da zai amfani addinin musulunci ba laifi ba ne. Abin da zai amfani addinin musulunci ba kai ba, idan musulunci zai amfana ta hanyar canki-canki wannan ba laifi ba ne. Za ka gani a littafinsa Alfatawal Misriya, shafi na 533, ya ce wa hadhihi murahana, wannan canki-canki da ya faru tsakanin Sayyidina Abubakar da kuma Ubayy bin Khalaf, fi misli murahana fi sibaqil khayli war ramyi bishubaki, ai bai bambanta da gasar da ake ta wajen sukuwar doki ba. A saka kuɗi a yi sukuwa, wannan ba laifi ba ne. A saka kuɗi ta wajen gasar harbi da kifiya, wannan ba laifi ba ne. Wa kanat ja'iza. Me yasa aka halatta? Me yasa aka halatta sukuwan dawakai? Sukuwan doki halal ne a sunnar Manzon Allah, ba kuma doki kaɗai ba, hatta sukuwa na raƙumai. Sukuwa na raƙumai wannan sunnar Manzon Allah ce. Saboda haka zaka ga wasu ƙasashen har yanzu ba su daina ba sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma, kuma a saka kuɗi. Idan doki na ya wuce naka zan ɗauki kaza, in kai dokinka ya wuce nawa za ka ɗauki kaza. Manzon Allah ya yi izini. Me hikimar? Hikimar ita ce duk sa'ilin da kuke wannan sukuwan kuna daɗa horon jikunanku, kuna daɗa horon waɗannan dawakai. Don haka ko da yaƙi zai taho a gobe ba za a cimma musulmai a cikin rashin sa'a ba. Wannan kaga hikima kenan. Saboda haka yasa manzon Allah ya halatta sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma da gasa ta wajen koyon harbi. Kamar misali a fita bayan gari za a gwada harbi tsakanina da kai, a sa target. Idan na samu target ɗin nan zan ɗauki ₦100ka, kai kuma ka sa ₦100 kai ma, idan ban samu ba kai kuma ka ɗauka. To wannan ba caca ba ne, manzon Allah ya izini. Amma abin da ake la'akari da shi ba kuɗin da kake samu ba ne, duk da cewar akwai kuɗi. Kaga je an fita sukuwan dawakai wani zai samu kuɗi, amma shari'a ba kuɗin take dubawa ba. Duk sa'ilin da jama'a suka je wannan sukuwan ana daɗa horon dawakan. Kaga kenan dawakan nan da zaran yaƙi ya faɗo gari za su iya tunkaran wannan yaƙi. Sannan ku kanku da kuke sukuwa akan dawakan, kuma kuna daɗa motsa jikunanku, don haka idan yaƙi ya zo ba za a shammace ku ba. Li'anna fiha maslaha bi bayani sidqin rasul. Saboda haka shi Sayyidina Abubakar sai ya duba ya ga ai wannan canki cankin idan an yi to zai taimaka ne ya gaskanta maganar Alƙur'ani, ya gaskanta maganar manzon Allah. Saboda annabi ya faɗa min annar Ruma yaglibuna ba'da zalika. Alƙur'ani ya ce daular Rum za ta yi nasara a bayan wancan nasara da Daular Farisa ta yi.
To tun da an faɗi haka, sai na Abubakar ya ce, to ni kuwa sai na yi wani abin da zai ƙarfafa ma wannan abin ya shahara ta inda kafirai za su gane Alƙur'ani gaskiya ne. Saboda haka sai na Abubakar zai ce, kai zan sa raƙumi, kai ma sa. Ai hikima ce. Kafiri zai tirje yana ganin kamar za a yi kuskure, ana nan kuwa sai ga nasarar ta tabbata, sai ga mutane sun karɓi addinin Allah. To kuma hikima sayyidina Abubakar ya tabbata babu shakka, don a dalilin haka ɗin mutane da yawa sun musulunta, saboda abin da Alƙur'ani ya faɗa ya tabbata gaskiya. To shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafin sa ƙarami da ake kira Al-Furusiyya. Littafin Al-Furusiyya a shafi na 30 ya ce, innamar rihanu al-muharram, babu shakka akwai canki-canki na haram. Wanne ne na haram? Ar-rihanu alal batil alladhi la manfa'ata lahu fi din. Kamar yadda ka sani a yanzu haka zaka ga akwai irin wannan canki-cankin da mutane suke na kamfanin ball, betting. Zaka ga musulmi ya sa kuɗinsa yana ganin wannan team ɗin zai yi galaba akan wancan idan an yi ball, saboda haka zai biya kuɗi. Wani kuma ya ce ba wannan ne zai yi galaba ba, wancan ne, can caca ne. Saboda haka da an buga ball ɗin, idan kamfanin da wannan ya canka ita ce ta ci, kaga kenan zai kwashe kuɗin waɗancan. Wannan caca ne, saboda wannan kuɗi da ka sa musulunci ba shi da riba a ciki. Kaga ba za ka haɗa abin da Sayyiduna Abubakar ya yi da abin da 'yan ƙwallo suke yi ba, ba ɗaya ba ne. Sayyiduna Abubakar ya yi ne don ya tabbatar da gaskiyan ayar Alƙur'ani, saboda jama'a su gane musulunci gaskiya ne. Saboda haka yasa ya ɗauki dukiyarsa ya sa ya yi kasada. Ai wannan saboda kafiri bai yadda da gaskiyan Alƙur'ani ba, shi kuma Sayyidina Abubakar yana ganin duk abin da Allah ya faɗa babu kuskure. Saboda haka yasa Sayyidina Abubakar sai ya sa raƙumi 100. Kaga magana za ta shahara a gari, kowa zai sa ido ana jira a ga gaskiyar Ƙur'ani, sai gashi Alƙur'ani ya tabbata gaskiya. So kaga abin da Sayyidina Abubakar ya aikata taimakon musulunci ne. Amma wannan da yake zuwa yana harka ta bol, wannan cace yake, ba ta inda musulunci yake amfana da shi. Wannan shine bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah shi kare mu. Yace wa ammar rihanu ala ma fihi ilamul islam, amma da za a saka kuɗi a yi canki-canki kuma ya zama natijar ɗaukakan musulunci ne, wa adillati barahinihi, da kuma abin da yake tabbatar da hujjojin musulunci gaskiya ne. Yace kamar rahana Siddiqu, kamar yadda Sayyidina Abubakar yayi, fa huwa min ahaqqil haqq, wannan ba laifi ba ne, gaskiya ne. Wato da za a samu har yanzu shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana ganin wannan hukunci bai kau ba, kuma ya faɗa ya ce idan ma kana neman hukunce hukuncen da daga baya an soke su, to wannan abin da Sayyidina Abubakar yayi har yanzu babu wata hujja da ta nuna cewar Alqur'ani ya soke shi. Wa huwa aula bil jawaz min ar-rihani ala an-nidali wa sibaqil khayli wal ibli. Idan ma da zaka kwatanta abin da Sayyidina Abubakar ya aikata, zaka ga muhimmancinsa ya fi gasa ta wajen harbi da kifiya, ya fi gasa ta wajen sukuwan dawakai, ya fi gasa ta sukuwan raƙuma muhimmanci. To wannan kar ka daɗa kar ka rage shi ne hujja da ta sa waɗannan malamai suke ganin babu laifi a yi musabaka ta haddan Alƙur'ani, babu laifi a yi musabaka ta wato ƙwarewar ilimin tajwidi, babu laifi a yi musabaka ta kyawun murya ta wajen karatun Alƙur'ani, babu laifi a yi musabaka ta wajen haddan hadisan manzon Allah, babu laifi a yi musabaka ta wajen almutunul ilmiya, ko da ilimi ne na fiƙihu. Wannan duka dalilinsa ƙarƙashin abin da Sayyidina Abubakar ya aikata ne. Kuma wallahi inda zaka zauna ka nutsu ka san babu shakka ma'ana guda ce abin da Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya faɗa. Yana cikin Al-Furusiya shafin 318, da kansa ya ce al-musabaqatu ala hifdhil Qur'an, musabaqa ta haddar Al-Qur'ani wa hifdhi ahadisi sunna, a shirya musabaqa saboda haddace hadisai na manzon Allah, wal mutunil ilmiya, da matani na ilimi kamar fiqihu da sauransu, wanda wannan shi ake kira quiz da turanci. Wato kace abin da zai zama abin nan, wato shine abin da mutane suke yi na canki-canki wanda na ilimi.
Canki-canki ne na ilimi, shi ake ce ma quiz. Duk wani ilimi in ka lura, me yasa duk duniya an yarda cewar quiz yana taimaka ma ilimin yaro? Kaga kacici kacici ne ai, za a ba da canki canki ne, ka yadda ka dace da kaza ai kaza, sai a ba ma yaro kyauta. Yana bunƙasa ilimin yara, yana taimakawa wajen yara, wajen dagewar karatu na yara. Ilimi na Allah ne, amma yaro ya dage ya fahimci abu, to sai an gama da musabaka. Musabakan nan ina asalinta? In ka dubi abin da Sayyidina Abubakar ya aikata, Sayyidina Abubakar ya aikata abu ne abin da zai taimaka wa ci gaban musulunci. To saboda haka idan ku aka ce yau za a sanya musabaka ta haddan Alqur'ani, a bayanin Ibn Qayyim al-Jawziya, a bayanin Ibn Qayyim al-Jawziya, idan aka ce an sa musabaka ta haddar Alqur'ani, a ce ga kyauta, to zaka ga yara sun zabura ana ta yi. Kuma duk sa'ilin da yaran nan suke haddan Alqur'ani, musulunci karuwa yake. Na'am, su suna samun kyauta, malamai na samun kyauta, amma ba wannan natija ake dubawa ba. Meye hikimar abin? Shine amfanar da musulunci zai yi da su. Don duk sa'ilin da aka ce maka yaro ya haddace Alƙur'ani, to wannan yaro ba a mar fatan ya yi ridda har abada, ba a mar fatan shaiɗan ya rinjaye shi a rayuwarsa har abada. Saboda bai yiwuwa wanda ke da wannan Alƙur'ani a zuciyarsa, idan ya samu tarbiyya ta ƙwarai, bai yiwuwa a masa mummunan tunani cewar shaiɗan zai yi galaba a kansa. Ya ce wal isaba fil masail hal tajuzu bi iwab. A wannan littafin ya kawo muhawara da aka yi a tsakanin magabata. An samu sabanin fahimta babu shakka. Kamar misali, mazhaba ta al-Imamu Malik ita ce mazhabar da ta fi ƙarfi a yankunanmu, da mazhabar al'imamu Ahmad, da mazhabar al'imamu Shafi'i. Kaga kenan mafi yawa Malikiya, Hambaliya, Shafi'iyya sun ce ko da za a yi musabaka to ba dai a ba da kyauta ba, babu maganar sa kyauta, saboda haka suna karhanta shi. Wannan dalilin yasa ka ga musabakar ta zamanto sabuwa a ƙasashenmu, saboda ainihi malaman na kyamar hakan. Kuma babu shakka shi hadda na Alƙur'ani abin da aka fi so da shi shine a samu ikhlasi. Ikhlasi kuwa da shuhura ba sa haɗuwa. To don haka yasa al-Imam Malik yana daga cikin waɗanda ke kyamar musabaka, kamar al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Shafi'i. Amma al-Imam Abu Hanifa yana ganin mas'ala ta musabaka ta Alƙur'ani ba laifi ba ne, kuma ya dace da abin da Sayyidina Abubakar ya aikata. To wannan shine shi Ibn Taymiya sai ya goyi bayan fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Hakanan almajirinsa Ibn Qayyim al-Jawziya yana cewa wa hiya suratu murahanati Siddiq lil kufari Quraish. In ka dubi wato canki cankin da ya auku tsakanin Sayyidina Abubakar da kafiran Makka, zaka ga bai bambanta da musabaka ta Alqur'ani ba, saboda abin da Sayyidina Abubakar yayi ne saboda ƙarfafa ma'addinin musulunci. Idan musabaka ta Alqur'ani za a yi ta, yana ganin ana yin ta ne saboda ƙarfafawa a gefen addinin musulunci, musulunci yana amfana da su. Wannan ya taho cikin littafai na almajiran Ibn Taymiyya kamar shi Ibn Qayyim al-Jawziya, sannan akwai almajirinsa kuma Ibn Muflih, wanda shekararsa 680 rabuwansa da duniya a yau, Allah ya mishi rahama. Yana da littafi da ake kira Kitabul Furu', yana mujallar na 4 shafi na 462, ya ce wasira'u wasabqu bil aqdami wa nahawhuma ta'atun. Iyakar abin da ya tabbata a zamanin manzon Allah. A zamanin manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana dukkan wata gasa, ya ce la sabqa illa fi naslin aw khuffin aw khafirin. Manzon Allah ya ce babu wata gasa sai in ta shafi abu uku. Manzon Allah ya ce gasa ta wajen harbin kifiya, gasa ta wajen sukuwan dawakai, gasa ta wajen sukuwan raƙuma. To sai malamin nan ya ce to amma gasar gudu fa a ƙasa, guje-guje tsakanin mutum da mutum, a ce bari a yi gasa ta gudu. A yi gasar gudu ba ta kan dabba ba, shi dai manzon Allah ya ce babu laifi a yi gasa ta sukuwan doki da kuma sukuwan raƙuma. To ina kuma gasar da za a ringa yin ta, mutum ne da mutum za su yi wato gasar gudu, Akan sawayensu. Me hikimar haka? Sai malamai suka ce to ai bai bambanta da wancan sukuwa na doki ba, saboda idan an tafi yaƙi, ai wasu suna yaƙin ne akan dawakai, wasu suna yaƙi ne akan raƙuma, kuma akasari waɗannan su suka fi yawa a zamanin manzon Allah. Shine sai annabi ya ce to idan aka yi gasa ta sukuwan dawakai da sukuwan raƙuma ba laifi ba ne. Sai malamai suka ce to ai abin da annabi ya faɗa ba wai yana nuna iyakarsa ba ne. Ai akwai sojojin da ba su da dawakai kuma ba su da raƙuma, a ƙasa suke tafiya suna yaƙi. Kaga su ma gasan gudu a tsakaninsu bai saba ma sunnar Manzon Allah ba, amma tun da bai zo daga bakin manzon Allah ba sai aje shi a babin kiyasi. Kaga yana ƙarƙashin kiyasi. Idza qusida bihi nasrul islam wa akhadha as-sabqa alaihi ahadan akhadha bil haqqi. Saboda haka inda za a sa kuɗi ta wajen gasar gudu a tsakanin mutum da mutum, wannan ba laifi ba ne. Falmugalabatul ja'iza tahillu bil iwab idza kanat mimma yanfa'u fi din. Duk wata wasa, wasar da za ta amfani addini, to ko da an sa kuɗi ta wajen wannan wasa ba laifi ba ne. Kama fi murahanati Abi Bakar, saboda haka suna maida abin da sayyidina Abubakar ya aikata ɗin nan, wato shine kamar gimshiki, shine abin da ake riko ana misali da shi. Sannan akwai al-Imam al-Mardawi, shi ma ya faɗi haka shekararsa 558 rabuwansa da duniya, a littafinsa Kitabul Insaf. To wannan ya nuna cewar musabaka ta karatun Alkur'ani, dalilin da yasa ake halatta ta saboda wannan abin da ya auku a zamanin Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yarda. To kar ka ɗauka fahimta ce da ta zo daga baya. Babu shakka musabaka ba wannan fahimtar ta musabaka ba bid'a ba ce. Me dalili? Saboda in ka duba tarihi za ka samu tabi'i shine wanda ya karatu wajen sahabin manzon Allah. Akwai tabi'in da ake kiransa Ata'u bin Abi Rabah. Ata'u bin Abi Rabah almajirin Abdullah bin Abbas, ya karantar a garin Makka shekararsa 20 ba shi da gidan kwana in banda Ka'aba. Ata'u bin Abi Rabah saboda ƙarfin iliminsa, Abdullah bin Abbas in ya taho gari aka mai tambaya sai ce ku je wurin Ata'u. Kuma Ata'u ɗin nan ba sahabi ba ne, tabi'i ne, Allah ya mai karatu. To inda zaka dubi tafsirin al-Imam al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi yana fassara farkon suratu Yusuf. Farkon suratu Yusuf, ayar da Allah yake ce yake ba da labarin yaran Annabi Yusuf alaihi, Annabi Yaqub alaihi salam. Qalu ya abana inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina. A lokacin da suka jefar da Annabi Yusuf a rijiya, suka dawo gida suke gaya wa babansu, inna zahabna nastabiqu, mun shiga daji, saboda haka sai muna tsere-tsere, muna gasar gudu a tsakaninmu. Ƙarƙashin wannan aya, in ka dubi fassarar da al-Imam al-Qurtubi yayi, ya ce wa qad mana'a ba'd al-ulama ar-rihana fi kulli shay'in illa fil khayl. Galibin malaman fiqh babu shakka sun hana a samu gasa na sa kuɗi, a samu sanya kuɗi ga wata gasa, wani canki-canki, sai fa idan ya shafi abin da annabi ya kayyade ɗin nan guda uku, illa fil khayli li'annaha kanat adatul arabi al-murahana alaiha. Tun a zamanin jahiliya larabawa sun sani, tun a zamanin jahiliya akan yi canki-canki ta wajen gudun sukuwan dawakai har dai zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sai al-Imam al-Qurtubi ya ce wa ruwiya an ata'in anna al-murahana fi kulli shay'in ja'iza. To kaga kenan musabaka ta alqur'ani ba haramun bace, ba bid'a bace, asalinta tana da asali daga tabi'ai. Ata'u bin Abi Rabah yake cewa babu laifi don an samu musabaka duk wani abin da zai iya taimakon addini. Ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi, kuma malamai sun yi maganganu sosai game da salaf da suka yi bayani dangane da abin da ya shafi musabaka din kanta, musabaka ta ilimi da musabaka da ta shafi wasanni. Za ka gani a cikin Fathul Bari mujallar na 6 shafi na 73, haka Nailul Autar na Imam Shaukani mujallar na 8 shafin 88, Bada'i'us Sana'i mujallar na 6 shafin 206, da Tabyinul Haqa'iq mujallar na 6 shafin 227. Haka nan Hashiyatu Raddil Muhtar, mujallal na 6, shafin 402. Al-Usaimin yana cewa abin da tarihi ya nuna, musabaka ta ilimi ba laifi ba ne, sai dai guda ɗaya. Musabaka shine ta karanta Alƙur'ani. Kamar misali a ce mu yi gasa na sauke Alƙur'ani tsakanina da kai a watan Ramadan. Ni zan sauke Alƙur'ani sau 30, kai kuma za ka sauke sau 30. Idan baka iya ba, to za ka bani ragonka. To musabaka ta karatun Ƙur'ani kawai, karatun wannan bai da asali a sunnar Manzon Allah, bai da asali. Amma haddan Alƙur'ani musabaka a kai, wannan bai da damuwa, shine malamai suke magana a kai. Wa ala hadha yanbaghi an yushajja al-jami'a ala khatmi al-Qur'ani fi Ramadan. Babu shakka ana son musulmi idan watan Ramadan ya tsaya, kafin ya mutu ya kamata musulmi ya yi ƙoƙari ya sauke Alƙur'ani. Wannan sunnar Manzon Allah ce. Ka yi ƙoƙari ka sauke Alƙur'ani dula amali musabaqatin lizalika. Amma ba wai a shirya musabaka ba da ni da kaiwa zai iya sauka sau biyu, sau uku, sau huɗu, wannan ba daidai ba ne, bai da asali. Tilawa fakat, tilawar Alƙur'ani kadai ba a yi mata musabaka, ba a musabaka a kanta, saboda babu wani abin da za ka yi na musabaka game da tilawa. Amma kamar misali ilimin tajwidi ilimi ne, kamar misali haddan Alƙur'ani, kaga abu ne mai wuya, to wani ana iya musabaka gare shi. Wa duna ikhbarin mimma manna Allahu kulla wahidin minhuma min adadil khatamati. Wasu Allah ya musu baiwa suna iya sauke Alƙur'ani akai akai a cikin lokaci takaitacce, wasu kuma sukan daɗe. To abin da duk za ka yi, ka tabbata ka bar ma Allah, saboda ikhlasi shine jigon lada. Duk mutumin da ba shi da ikhlasi, to babu makawa wannan aikinsa ba zai samu karbuwa ba a wajen Allah. Akwai abubuwa guda uku waɗanda ya kamata mu sani. Wasanni gaba ɗaya, wasanni sun samu bin nisbati li hukumi bazli sabqi fiha. Duk wata wasa da za a yi tsakanin mutum da mutum, a ce an saka kuɗi, to kashi uku ne. Wasanni kashi uku ne. Na ɗaya, mattafaqal ulama'u ala hurmati bazli sabqi fihi. Akwai wasan da malaman sunna sun yi ittifaki a sa kuɗi ta wannan wasan haramun ne. In an ce sun yi ittifaki, duk duniya malaman sunna sun ce haram ne a sa kuɗi. To wani wasa ne kenan wanda malaman sunna suka yi ittifaki cewa haram ne a sa kuɗi? Sai malaman sunna suka ba su ayyana wasa ɗaya ba, sai suka ce kullu ma hurima fi'iluhu hurima bazlu sabqi fihi. Duk abin da Allah ya haramta yinsa, to sa kuɗi a yinsa haramun ne. Wannan ya taho ƙarƙashin aya ta Suratul Ma'ida, ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan ka'ida ce. Sawa'un kana hadha al fi'l muharraman bi zatihi, wannan wasan shi kansa ne ya haramta, au bi sababin tara'a alaihi, koko wani sababi da ya shigo cikinsa. Domin akwai wasan da shi kansa ba haram ba ne, shi kansa ba haram ba ne, amma wasu abubuwa sun shigo ciki sai suka mai da shi haram. Akwai wasanni da yawa masu wannan yanayi, kamar ƙwallon kafa ma yana cikinsu. Misali, inda za a samu sutura mai kyau, babu fasikanci, babu abubuwa da yawa waɗanda shari'a ta hana, shi kansa wasan ba shine haramun ba, abin da ya shigo ma wasan shi ya haramta shi. To da wanda shi kansa ne haram, da wanda haram ɗin ne ya shigo masa, to duk malaman sunna sun ittifaqin cewa duk malaman sunna sun yadda halal ne a sa kuɗi. Kaga akwai wasan da duk malaman sunna sun yadda haram. Fi naslin aw khuffin aw hafirin. Manzon Allah ya ce babu laifi a sa kuɗi ta gasar harbi, ta gasar harbi. Kaga kenan idan za a je a yi gasar harbi da kifiya ko harbi da bindiga, a sa kuɗi canki canki, wannan ba laifi ba ne. Manzon Allah ya ce babu laifi a sa kuɗi ta wajen sukuwan dawakai. Saboda haka yasa kaga sukuwan dawakai a kowane zamani ba a yi watsi da shi ba, saboda yana da alaƙa da abin da ya shafi jihadi. Manzon Allah ya ce au hafirin, ko kuwa sukuwa na raƙuma. Wannan duk malaman sunna sun yarda cewa waɗannan nau'ukan sukuwa halal ne a sa kuɗi. Jawazu bazli sabqi fi sibaqil khayli wattafaqu ala jawazi zalika.
Duk malaman sunna sun yarda da wannan, babu makawa. Ya za a yi annabi ya halatta abu sannan wani malami ya haramta shi? Saboda haka manzon Allah da kansa ya halatta waɗannan nau'ukan wasanni. Don haka za ka samu ijma'in malamai game da wannan matsala ɗin, kamar ta bayanin Ibnu Abdulbarri a Kitabut Tamhid, mujallar na 14, shafi na 88. Haka nan Alhafizul Iraqi a littafinsa Tarhu Tasrib, yana mujallar na 7, shafin 246. Ga al-Imam Nawawi a Sharhu Sahih Muslim, yana juz'i na 13, shafi na 22. Ga Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, yana mujallad na 6, shafi na 73. Da kuma al-Imam al-Qurtubi ya kawo a tafsirin sa inda muka yi magana a tafsirin Suratu Yusuf. Haka nan Ibn Hazmi a littafin Maratibul Ijma' yana shafin 254. Duk malaman sunna sun yarda cewar waɗannan wasanni guda uku an yadda a sa kuɗi ta wajen gasa. To amma banda sufa, a sa kuɗi ta wajen gasa nan akwai saɓani. Saboda haka yasa ba duk malaman sunna ne suka yarda da cewar musabaka ta Alƙur'ani ɗin halal ne ba. Kamar yadda muka ce, galibin malaman fiqihu na farko suna kyamatarsa. Galibin malaman fiqihu, mazhaba ta al-Imam Malik, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Shafi, amma al-Imam Abu Hanifa shi yake da ganin babu laifi game da musabaka, saboda la'akari da amfanar da musulunci zai yi da ita. Kuma wannan dalili yasa Ibn Taymiya ya rinjayar da wannan, ya rinjayar da shi. Don haka in ka lura zaka ga musabaka gaba ɗaya an aje ta ne a babi na maslaha, domin abin da Sayyidina Abubakar ya aikata maslaha ce. To idan aka ce maslaha shine abin da zai amfani musulunci, abin da yinsa zai amfani musulunci shine ake nufi da maslaha. Amma duk da haka malamai sun yi ƙa'idoji game da shi, ƙa'idoji masu yawa, wanda waɗannan ƙa'idojin za ka samu a waɗannan littafai da muka ayyana. Sun yi sharuɗa. Akwai malaman da suke ganin ba daidai ba ne su kansu masu musabakar su sa kuɗi, sai dai wani ya sa kuɗin. Kamar misali, wani ya kawo kyauta ya ajiye cewa zai haddace Alkur'ani ya ɗauki wannan kyauta, ya sa mota. Idan aka samu wanda ya ci nasara a wannan gasa na Alkur'ani ya ɗauki motar, wani ne ya sa. Amma ba daidai ba ne su mahaddatan su ya su, wannan ya saka kuɗi, wannan ya saka kuɗi. Misali, ni da kai mu gwada ƙarfin hadda. Idan ka tabbata haddar ka babu kuskure, to ka ɗauki wannan kuɗi, shi ma wancan ya sa kuɗi. To malamai da yawa suna karhanta wannan siffa, amma duk da haka shi kuma Ibnu Taymiyya yana cewa babu laifi. So akwai sassaucin da malamai suka yi a kai, kuma duka wannan sassauci yana nuna maka cewa maslaha ita ce ta hukunta abin da ya shafi almusabaka. To ƙa'ida ta maslaha, duk abin da aka ce mar maslaha yana bambanta ne da bid'a idan babu haram a cikinsa. Da zaran maslaha haram ya shige ta, to da ita da bid'a ‘yan uwan juna ne. Allah ya samu gane. Saboda haka musabaka ta Alƙur'ani malamai na aje ta a babi na maslaha bisa la'akari da abin da Sayyidina Abubakar ya aikata. Amma idan maslaha haram ta shige ta, idan haram ya shiga maslaha, to wannan maslahar ta zama bid'a. Saboda haka yana da haɗari idan za a yi musabaka a tabbata haram bai shiga ba. Da zaran haram ta shiga cikin maslaha, to wannan maslahar ta zama bid'a, wanda in ka lura kuma yanzu yana faruwa. Za a ce ma an yi shirya taron musabaka, amma ga mata nan da maza an yi cuɗanya. To idan ko za a samu cuɗanyar maza da mata, wanda asali bai dace da sunnar Manzon Allah ba, to wannan ya gwada cewa taron ba maslaha ba ne, bid'a ne. Idan kana so ka samu, akwai littafin da wani malami ya rubuta game da ƙa'idojin bid'a. Bid'a tana da ƙa'idoji na ilimi. Sunan littafin Qawa'idu Ma'rifatil Bid'a. Qawa'idu Ma'rifatil Biɗa, littafin malamin da ake kiransa Muhammad bin Hussein Aljizani. In ka dubi shafi na 20, ya yi magana game da bambanci tsakanin biɗa da maslaha. Me ke sa maslaha ta koma biɗa? Ya ce idan aka samu haram a cikin maslaha, yasqutu i'tibaruha wala tusamma idzaka maslaha. Idan aka ce kuma haram ta shiga cikin maslaha, to ai ba maganin maslaha, an koma kuma abin da ya shafi biɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kyakkyawar fahimta. Me aya ta gaba ta ce?
يعلمون
Ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahiri na rayuwar duniya, wa hum anil akhirati hum gafiluna, amma su game da lahira Allah madaukake ya ce gafalallu ne. Allah ka tsare mu. Kar ka yadda ilimin kai tsaya ga duniya kawai, abin da ya shafi addinin Allah kana baya, to mutum ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Ku duba tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir ya ce aksarun nasi laysa lahum ilmun illa bid duniya wa shu'uniha. In ka dubi duniya, akasarin mutane iliminsu ya shafi duniya da sha'aninta. Saboda haka inda za ka dubi yaranka, yaranka nawa ne kake son su karanta musulunci? A'a, ka fi son dai a ce wannan likita ne, wannan injiniya, wannan kaza, wannan kaza, wannan kaza. To ba ka san a samu malami dai wanda zai ɗan yi wa'azi ko? Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya, sun san zahirin rayuwar duniya, amma lahira Allah ya ce hum gafiluna. Allah ka tsare mu. Musiba ce duk wanda Allah ya danganta shi da gafalalle, to babu shakka akwai asara a tare da shi. Yace idan kaga mutane sun dage, fahum fiha huzzaqun, idan kaga an dage to duniya ne. Azkiya'un fi tahsiliha bi wujuhi makasibiha, duk wata ƙwarewa na yanda za a gyara duniya ɗan adam ya sani. Saboda haka ilimin kimiyya ta yanda za a gyara hanya, ta yanda za a gina gida, ta yanda za a tona wani abu, duk wannan ɗan adam ya yi nisa. Amma idan wahum gafiluna an umuri dini, za ka ga mutum ya kai makura a injiniyarin, kuma musulmi ne, ka ce mai don Allah taimaka ka fassara min Fatiha mana, to sai a ji kunya. Ma yanfa'uhum fi daril akhirah, tsakanin ilimin ka biyu ɗin nan wanne ne zai amfane ka a lahira, da sanin fassaran Fatiha da ilimin da ka samu na injiniyarin? Wancan yana da kyau, zai gyara duniyar ka, wannan fa zai gyara ma duniyar da lahira. Amma sai ya zamanto ba mu damu da lahirar ba. Wannan magana ce ta Allah da take nuna akasarin mutane haka nan suke. Allah shi kare mu. Sai ya ce awalam ya tafakkaru.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Awalam ya tafakkaru, shin ba su tunani fi anfusihim ga halittan kawunansu su kansu? Wato ka dubi halittar kanka, ka dubi halittarka kai kanka. Ma khalaqa Allahu samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma. Ka zauna ka nutsu, ka dubi halittarka, ka dubi halittan samai da ƙasa, kai ka san ba banza Allah ya yi su ba, akwai manufa, akwai manufa kuma akwai lokaci. Kuma dukkanmu mun san akwai lokaci, domin lokacin muka tinkara, dukkanmu wannan lokaci muke ta tinkara, saboda duk dabaraka ba za ka hana mutuwan nan zuwa ba. Kamar yadda aka same ka haka kuma za a waye gari babu kai. Haka ana ta tafiya, ana ta tafiya. Ashe kenan akwai wani ƙarshe. Idan kowa zai mutu, ashe akwai inda muka dosa kenan, akwai ajalin musamma. Wa inna kasiran minan nasi bi liqa'i rabbihim kafirun. Allah kafiruna. Allah ya ce kuma da yawa daga cikin mutane suna kafirce mu haɗuwarsu da Allah. Da yawa ba su yadda za su haɗu da Allah ba, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da yawa za ka samu tunaninsa shine in ya mutu shikenan kawai. Me Allah ya ce a gaba?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم
Awalam yasiru fil ardi, shin ba za su yi tafiya a cikin ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su dubi yadda aƙibar waɗanda suka gabace su ta kasance. Wato in ka zagaye duniya za ka ga mutanen da waɗanda sun yi rayuwa a doron ƙasa kafin mu zo. Sai Allah ya ce mana kanu ashadda minhum quwwatan, waɗanda suka rayu a doron ƙasan nan kafin mu sun fi mu tsananin ƙarfi. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, kanu ashadda minhum quwwa wa atharul arda, sannan sun noma duniyan nan noman da ba ma yin irin ta a yau. In ji Allah. Asarul arba, duk noman da kaga muna yi bai kai na mutanen da ba. Wa amaruha, sun raya duniyar aksara mimma amaruha, fiye da yadda muke raya duniyar nan, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma da yawa hatta masana suna faɗin wannan ai, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala bai tabbatar maka sirrin duniya ba, shi kaɗai ya sani. Amma ya gaya maka cewar an yi waɗanda sun fi ka, duk abin da kake ji da shi a duniya an yi wanda ya fi ka. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, suka karyata manzanni, shi ko Allah bai zalunce su ba, walakin kanu anfusahum yazlimuna, su suka cuci kawunansu. Summa aqibat kana aqibatal lazina.
ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Summa kana aqibatal ladina asa'u su'a, ƙarshen waɗanda suka munana aiki shine mummunan aiki. Wato wannan aya tana cikin ayoyi da malamai suka gano wata hikima ta ilimi da Allah Maɗaukaki ya sa. Wato hikimar ita ce, aqibatul hasanati hasanatun, aqibatus sayyi'ati sayyi'atun. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah, yana littafinsa al-Istiqama, shafi na 11 a farko. Wato Allah yana cewa in kai mummuna, wannan mummunar da kai sai ya sake haifar da mummuna. Wato in kai kyakkyawa, wannan kyakkyawan yana haifar da wata kyakkyawa. To shi yasa zaka ga idan mutum ya ɗauki mugun hali, to tarbiyyarsa daɗa lalacewa take har abada. Idan mutum ya yi mugunta ɗaya, wannan muguntan sai ta haifar da wata mugunta ta biyu. Haka za a yi ta tafiya. Shine Allah ya ce, sun makana aqibatal ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. Wato aƙibar waɗanda suke maye bayan mummuna da mummuna za ta kai ga har sun ta ayoyin Allah, wa kanu biha yastahzi'una, sun kasance masu izgilanci da ita. Ibn al-Qayyim Jawziya ya yi sharhi akan wannan aya a littafinsa Al-Jawabul Kafi a mujallar na farko shafi na 36, yana cewa innal ma'asi tazra'u amsalaha, zunubi yana shuka irinsa, zunubi yana shuka irinsa. Saboda haka yasa idan ka ga mutum yana aikata laifi, to kar ka ɗauka wannan shine farko. Duk sa'ilin da ka aikata laifi, wannan laifi zai sa ka aikata wani, wancan na biyun zai sa ka aikata wani, na gaban ya sa ka aikata wani. Shine sai ka ji mutum ya ce ya kasa tuba, ya kasa tuba. Ba mutumin da ba zai iya tuba ba, tarkon shaidan ne. So kar ka yadda ka ba da dama ga zunubi. Shi zunubi da ka yi shi ka bar shi, amma idan ka ce bari in bari sai gobe, to zunubin zai yi ƙarfin da ya fi ƙarfin zuciyarka a goben fiye da ƙarfin da zuciyarka take da shi za ta iya tuba a jiya. Saboda duk sa'ilin da baka tuba ba, wannan zunubin daɗa haifar da wani zunubi yake. Ibn al-Qayyim ya ce wa tulidu ba'daha ba'dan hatta ya izza 'ala al-abdi mufaraqatuha wal khuruj minha. Shine zaka ga mutum ya kasa barin laifin. Ai ba laifi ɗaya ba ne, laifuka ne suke ta ƙaruwa, suna daɗe kashe zuciyarka, suna daɗa ba ma shaiɗan dama a kanka, suna sa ranka ya ƙara yin tsatsa. Saboda haka yasa imaninka sai ya ƙara raguwa, ƙarfin halin a tuba ya ƙara guje ma. Don haka yasa hasara ce ga mutum ya ci gaba da yin zunubi yana cewa gaba zai tuba, ba zai iya ba. Domin in baka iya tuba a yau ba, to sauƙin tuba gare ka a yau ya fi sauƙin tuba a gare ka a gobe.
Saboda gobe zunubin naka adadinsa ba irin na yau ba ne. Allah shi kare mu. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu karanta wasu da insha Allah. Wannan ya ce wani bawan Allah ne surikinsa ya rasu, ya bar mata biyu, ya bar mata biyu. Saboda haka yana tambayar ko zai iya auren ɗaya daga ciki. Zai iya auren matar surikinsa in dai ba uwar matar shi bace. Idan aka ce matan suriki, wato kana auren ‘yar mutum, kana auren ‘yar mutum, shi mutumin nan yana da mata, ba uwar matarka kaɗai ba, akwai wasu. Ana nan sai surikin naka ya mutu, kaga kenan akwai uwar matarka a gidan, akwai kuma kishiyoyinta. To don kai kana auren ‘yarsa, wannan bai hana ka auro kishiyar uwarta ba. Kana iya auro kishiyar uwarta kuma ka haɗa su su zauna gida guda, wannan Allah bai haramta shi ba. Wannan za ka gan shi a Kitabul Ummi, mujallar na 7, shafin 155. Yana Kitabul Muhalla, mujallar na 9, shafi na 53. Yana Almugni, mujallar na 7, shafi na 98. Duk waɗannan littafai idan ka duba za ka gani. Ina hukuncin azumin mutumin da yake aiki a ofis, kuma a ofis ɗin da akwai mata, wato suna zama wuri guda? To shi dai abin da malaman suna suke cewa, duk mutumin da fasikanci bai bar fasikanci a Ramadan ba, Allah bai buƙatar azuminsa. Wato haɗarin shine ba a ma ce karama ba, sannan kuma ko kayi ba lada. Wannan ba uzuri ba ne ka ce za ka zauna da mata a wuri guda a matsayin azuminka kuma yana nan. Wannan ya zo cikin Fathul Bari, akwai Kitabu Siyam, Kitabu Siyam, Fathul Bari, mujallar na 4, shafin 116. Ibn Hajar ya kawo misalai da shi, kuma akwai a Nailul Autar, yana mujallar na 4, shafin 255. Fasikanci yana hana a karɓi azumin mutum, kuma ko ya rama babu lada. Tambaya ta uku, ko ya halatta ga mace da ke sallah a masallaci ko a gida ta bayyana karatunta? Wannan kuskure ne wanda mata suke yi, kuskure. Mace wai zaka ga tana sallah ta yi shiru, ba a jin muryanta. Babu shakka kuskure ne, ko da yake kuskuren ba daga wajen mutane ba ne, malamai ne, ta wajen fahimtar wasu malamai ne da aka samu waɗanda ke ganin muryar mace al'aura ce. Saboda haka yasa aka ce kar ma ta bayyana karatunta a sallah, kuma babu hujja akan haka, in ma ta Alƙur'ani ko ta hadisin manzon Allah. Wato babu bambanci a tsakanin sallar mace da namiji, babu bambanci. Bambancin kawai za ta sa hijabi, shi ba zai sa ba ko? Ma maganar wajen karatun sallah ba bambanci. Yanda zai bayyana karatu haka za ta bayyana karatu, yanda zai yi ƙablu haka za ta yi ƙablu, yanda zai buɗe ƙafafunsa haka za ta buɗe ƙafafu. Duk wani hadisi da ya bambanta maka sallar mace da namiji, wannan hadisin bai inganta daga manzon Allah ba, ba gaskiya ba ne. In ka dubi Sifatu Salatin Nabi, shafin 161, da kuma a Sharhul Mumti na Al-Usaimin, mujallar na farko, shafi na 614. Don haka duk sallar da maza suke bayyana karatu, ya kamata mace ta bayyana karatu. Duk sallar da maza suke sirranta karatu, ya kamata mace ta sirranta karatu. Sai na huɗu ya ce, ina hukuncin masu rantsuwa da Alƙur'ani da kuma Annabi Muhammad? Rantsuwa da Alƙur'ani ba laifi ba ne, saboda Alƙur'ani maganar Allah ne, maganar Allah ku siffar Allah ce, rantsuwa da siffar Allah kuma halal ne. Amma duk da haka malamai na kwaɗaitarwa ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani. Ka rantse da Allah kai tsaye ya fi ka rantse da Alƙur'ani, duk da cewar Alƙur'anin maganar Allah ce. Wanda ya zo cikin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 505. Haka nan kuma ɗaukan Alƙur'ani littafin a ɗauke shi a riƙe a rantse, asali sunna bata san da haka ba, amma malamai na sassautawa saboda riƙe Alƙur'anin Allah ya girmama shi, ko da dai ainihin almushaf daban, Alƙur'ani daban. Kuma a zamanin manzon Allah ba a ba wa mutum Alƙur'ani a ce a riƙe ka rantse, amma dai har yanzu dai ya rantse da maganar Allah ne, saboda haka babu laifi. Amma idan mutum ya rantse da Annabi Muhammad, babu shakka ya rantse ne da halittar Allah.
Saboda Allah shi ya halicci Annabi Muhammad. Wannan shirka ce ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kare mu. Ya zo cikin Almugni, mujallal 9, shafi na 405. To sai kuma wannan da yake tambaya game da wata aya da ta zo a Suratu Yunusa, Suratu Yunusa ne ko? Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu. Yana cewa Annabi Musa da Ƙaruna da kuma addu'ar da shi Annabi Musa alaihi salam ya ma wanda ke cewa, to ban gane dai meye dalilin tambayarsa ba, amma ina ɗaukan abin da yake yana alaƙanta ƙissar Ƙaruna ga Annabi Musa da kuma ƙissar Fir'auna ga Annabi Musa akwai bambanci. Fir'auna kafiri ne, ba ƙabilarsa ɗaya da Annabi Musa ba, amma mai dukiya ne. Annabi Musa ya yi faɗa da shi, kuma har ta kai ga Annabi Musa ya roƙi Allah, ya ce, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. A ƙarshe Allah tabaraka Annabi Musa yake cewa rabbana tumis ala amwalihim, ya Allah ina roƙonka ka shafe dukiyarsu, sannan ka tsananta hukunci akan zukatansu, fala yu'minu hatta yarawul azab alim, kada su yi imani sai ranar da suke ganin azaba. Wannan addu'a ce da Annabi Musa ya yi ma Fir'auna da dukiyar Fir'auna. Amma misali da aka ce rabbana tumis ala amwalihim, Annabi Musa ya ce ya Allah ka shafe dukiyar Fir'auna. Shin Allah ya shafe dukiyar Fir'auna? La, Allah bai shafe dukiyar Fir'auna ba. Shin Allah bai karɓi addu'ar Annabi Musa ba? Allah ya karɓi addu'ar Annabi Musa, amma ba ta inda kai kake tsammani ba. Annabi Musa yana addu'a ne kada dukiyar Fir'auna ta amfane shi a duniya, sannan kada ya samu amfana da zuciyarsa, shi yasa ya ce hatta ya rawul azab alim. Kuma Allah ya karɓi wannan addu'a, saboda haka Fir'auna ya mutu amma dukiyarsa tana nan. Ya aka ce dukiyar tana nan? Allah bai shafe ta ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Shu'ara aya ta 52 ya ce fa akhrajnahum min jannatin wa uyun, sai ya ce mene? Wa zuru'in wa maqamin karim. Mun fitar da su daga ainihin daular nan da Allah madaukake ya ba su. Kaga Allah bai ce ya halaka Fir'auna da shi ba. Mun fitar da shi min jannatin wa uyun, daga fadamun da yake da su da sauransu. Sai aka ce wa kunuzin, da taskoki na dukiya da ya tara mun fitar da shi. Allah ya ce sai muka sa Fir'auna ya fita ya bar taskan, haka ne ko? Wa kunuzin wa maqamin karim, ga babban muƙami. Sai ce kazalika, me a gaba? Wa aurasnaha bani Isra'il. Kaga Allah bai halaka su ba kenan. Da dukiyar Fir'auna da gidajen Fir'auna ba a halaka ba, sai Allah ya ɗauka sai ya ba wa banu Isra'il. Amma da aka zo magana akan Ƙaruna fa, Ƙaruna ɗan uwan Annabi Musa ne, dan shi ma banu Isra'ila ne, amma dukiyarsa ce ta raba shi da imani. To don haka sai Allah ya la'ance shi da dukiyar gaba ɗaya. Saboda haka sai Allah ya nutsar da Ƙaruna da kuma dukiyarsa. So kaga Allah ya hallaka Ƙaruna da dukiyarsa, amma ya hallaka Fir'auna ya bar dukiyarsa. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya karantar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.